أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kashi wannan ban ka saboda wannan ƙara. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, sannan kuma a haɗuwa a shigowar watan Ramadan na wannan shekara mai albarka. Yau muna Lahadi 29 ga watan Sha'ban, watan takwas kenan a jerin watannin Musulunci, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan uku shekara ta 2024 na miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci tare da ni'imominsa, wanda mun sani bayanai sun gabata. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kai shi wannan lokacin na halartar watan Ramadan, to ya kamata ya godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da an rubuta ka ɗan wuta ne, idan Allah ya kaddara maka ya kawo ka watan Ramadan, to ya kawo ka lokacin da za ka shiga aljanna. Ko da ɗan wuta ne, ka san Allah ta'ala yana rubuta wa mutum ɗan wuta, yana rubuta wa mutum ɗan aljanna. To amma in aka rubuta ma ɗan wuta, za ka iya wasu ayyuka sai a goge wannan, sai a tabbatar maka kai ɗan aljanna ne. Amma mafi aksari Allah ta'ala bai rubuta mutum shi ɗan aljanna ne tun fil azal kuma ya soke wannan. Tare da Allah ta'ala dama yana rubutawa, yana sharewa. Allah yana cewa yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ilmul ghaib. Yamhullahu ma yasha, Allah yana share abin da ya ga dama a Lauhil Mahfuz, wa yuthbit, kuma yana tabbatar da abin da ya ga dama. Sai ya ce a wurinsa ne ilimin gaibu yake. Kar ka ɗauka wai wannan sharewar da bai sani ba ne ba, ko wannan tabbatar da bai sani ba ne sai daga baya samu ilimi. A can dama shi masanin gaibu ne, to ya yi haka ne kawai saboda rahama. To kaga idan Allah ta'ala ya raya kai kawo ka wannan lokacin, yadda zaran an ce rana ta faɗi, shi kenan ka shiga cikin me? Ka shiga cikin watan Ramadan. Yanzu wuraren da aka ci gaba ana ganin wata tarawih za a fara, ba irin mu nan ba, saboda sai mun jira mahukuntanmu sun faɗa an gani wata ko ba a gani ba, saboda ba mu da cikakkun na'urori da ake amfani da su. Amma ƙasashe irin na Saudiya su wannan tuntuni already ma sun sani, in watan ma zai bayyana already sun sani, in ma ba zai bayyana ba an riga an sani.
Kamar yadda aka yi bayani na bayyanar wannan watan, wato tsakaninsa da rana wato akwai tazarar minti 19. To ba lalle ba kowa ya ga wannan watan a yau tazarar, amma tabbas watan tun daga 12 na rana da minti 20 ne ko makamancin haka, watan ya riga ya kama. Haka wanda suke bibiyar lamarin wata suka faɗa. Already ya riga ya bi bayan rana. Kasan wata kullum a gaban rana yake, sai ya fito sannan rana za ta bi, za ta fito. Idan bi ma'ana lokacin da ya je 25 da 6 da 7 da 8, za a gan shi a gabas, sai ya yo sama. Idan ya yo sama sosai ga rana ta fito daga baya. To yana baya baya, yana matsa kusa da rana. Idan ya je dab da rana, lokacin da za su fito da rana, bi ma'ana lokaci ɗaya za su fito tare da rana, to a wannan ranar ba za a taɓa ganin wannan watan ba. Sai fa ranar ta tsere masa da minti 20 zuwa 30 zuwa sha, na'urori za su iya ganin wannan watan, amma idan ɗan adam bai isa ya ga wannan watan ba. Idan ya biyo shi da minti 40 zuwa 50 zuwa awa 1, ido zai iya ganin shi, zai iya ganin shi. Kamar yanzu misali, idan ba a gan shi ba yau, to gobe ka'ida ne kowa zai iya ganin shi, saboda bayansa wato akwai awa 1 da wani abu. Bayan rana ta faɗa sai ya yi awa 1 da wani abu ana ganin shi a sama. Kaga kenan har bayan isha'i kenan. To haka al'amarin wata yake. Su da yake suna da na'urori, tun lokacin da wato rana ta zo tsakiya a yau kenan, to daga nan ne za su kafa wannan na'urorin masu kallon sararin samaniya. To su ne za su fahimtar da su ya al'amari yake, domin duka taurarin suna ganin su da rana da wata da sun san kuma me wata tun da a baya yake, a rana za ta riga shi faɗuwa. Idan ta faɗi, idan ya zanto akwai tazara, a lokacin za a iya ganin wannan wata. To kaga kenan tun daga 12 da minti 20 na wannan ranar, watan Ramadan ya riga ya shigo. Wancan ya riga ya shuɗe tuntuni. Dama already mun sani wata kwana 28 ko kuma da tara, ka'idarsa kenan, ko da takwas ko da tara. Ka kenan wannan idan aka gan shi yau 29, to wancan ya 28 kenan, tunda wannan gashi yau 29 kuma akwai shi. Ka kenan wancan kwana 28 ne, ka'idar wata kenan, sati 4 da. Idan ko ba a gan shi ba saboda yanayi, to kaga gobe sai ya zanto mai 30. Wannan kuma imana wannan ya 29, gobe kuma a ce 30, za a ƙirga a ce 30, amma 30 ɗin ba na wannan watan ba ne ba, kawai na kirgen mu ne mu. Domin in ka lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi ku duba wata, idan kuka duba, in kuka gan shi ku ɗauki azumi. Sai Annabi ce wa in gumma alaikum, amma idan wani abu ya tare muku shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san akwai wata, sai ce idan gumma, gumma shine wani duhu ko giragizai ko wani hayaki ya zo ya turnike ya hana ku ganin wannan wata, shine wani gumma. Ko kuma hasken rana ya yi yawa ya hana ku ganin wannan watan, wa in gumma kenan. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san akwai wata. To amma ka'ida saboda lissafi ake so a yi, kuma da wata ake lissafi, shi yasa dole sai wato an gan shi sannan za a ɗauka. Saboda me? Akwai dalili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi, ku yi azumi tare da ganin wannan watan, wa aftiru li ru'yatihi, sannan kuma ku sha ruwa da ganin jaririn watan Shawwal. Sannan kuma a cikin Qur'ani Allah ma ya faɗa, Allah ce wa man shahida minkum ash-shahra falyasum. To kaga already Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san akwai wannan wata, amma ya ce wa in gumma alaikum, idan aka kare muku shi, wani abu ya tare muku ba ku gan shi ba wannan ranar, to shikenan ku bari sai gobe saboda lissafi. Amma ka'idar wata kwana 28 ne. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa sau ɗaya taɓa yin azumi 30, duka 29 yake, saboda ka'ida ne. Wancan ya ce wa in gumma, in ka fahimci abin to shikenan kawai. Idan Allah ta'ala ya kawo ka wannan lokacin, to ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, godiya mai ɗimbin yawa, saboda Allah ya so ka, ya so ka, ya rayar da kai zuwa wannan lokacin. An taɓa yin wasu bayi guda biyu a tarihi, ɗaya mai bauta tukuru, ɗayan kuma bai kai shi bauta ba. Sai Allah ya ƙaddara wannan mai yawan bautan sai ya rasu. Shi wannan wanda baya bautan sosai sai da ya shekara guda sannan shi ma ya rasu. Sai wani kuma ya mafarki, sai ya ga wannan ɗin wanda ya rasu bayan rasuwar wannan ɗin ya riga wancan shiga aljanna. Sai je yake tambaya, sai aka ba shi amsa, aka ce to ai shi wancan ayyukansa gaba ɗaya sun yanke daga wancan shekarar, shi kuma wannan saboda ganin wancan mutuwar sai ya dake wannan shekarar gaba ɗayanta, duk ibadun da ake yi gaba ɗayansu ya yi su. To kaga tunda ya jajirce, ya san a cikin watan Ramadan akwai Lailatul Qadr, to ya raya daren gaba ɗaya. Duk wanda ya raya daren gaba ɗaya na wannan goman ƙarshe ya dace da Lailatul Qadr. To tun da ya dace da wannan Lailatul Qadr, yana da shekara 84 da wani abu, yana da shekara 84 da wani abu. To da shi ne ya kamo wancan. To kai kenan me? Kaga wancan ya riga shi mutuwa kuma ya fi shi ibada, shi kuma ya mutu daga baya, amma me sai aka nuna wato ladan shi ya fi na wancan saboda rayar da shi da aka yi. Da haka mu da Allah ya rayar da mu ya kawo wannan watan, wallahi ba ƙaramin baiwa ya mana ba, ba ƙaramin so da ƙauna yake mana ba. Tare da duk da haka dai watan mun shigo shi a cikin me? A cikin tsanani. Amma dama an sani fa inna ma'al usri yusran, ka'ida ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma idan ma wannan ɗin bai zo ba, to lalle za mu tuntuɓi imanin, saboda al'amura da ake yi na fasadi a duniya, ko shi zai iya kawo mana wannan bala'i. Yanzu kai idan baka sani ba, akwai abu guda ɗaya ko shi kaɗai wallahi zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya rinka mana abin nan wato azaba. Domin shi laifi a wurin Allah ba wai dole sai gaba ɗaya kun yi ba, a idan wasu tsiraru suna laifi a cikinku kuma ba a hana su ba, to shi kenan laifin zai shafe ku gaba ɗaya. To kaga yanzu misali a kamar jihar Kano, ai kaga akwai 'yan hisba wanda suke ƙoƙarin hana me? Hana baɗala ko? To akwai laifin da ake yin sa amma ko ba a ƙoƙarin hana shi. Shine laifin wato ƙullowar 'yan faiza, 'yan haƙiƙa wanda suka shigo wannan duniyar, wannan ƙasar tamu suka ɓata ta, yanzu suna nan suna da yawa. Yanzu a nan Karu zuwa nan, zuwa Nyanya, zuwa Maraba, wallahi malam yadda suke da yawa, sun yi yawa, sun yi yawa. Kuma duka ɗaliban baban anti ne wancan na Nasarawan nan. Kwanan nan shekaran jiya na ji wata waƙa da wannan, akwai wani mawaƙi a nan Nyanya, wani mawaƙinsu a nan Nyanya, wata waƙar da ya yi, wannan waƙar dan dai maimaita saƙo ba saƙo ba ne ba, domin ko Ƙur'ani ya maimaita abubuwa da yawa. Ƙur'ani ya maimaita kalmar da tafi kowace muni ta zagin shi, ya maimaita ta.
Sannan kuma me? Kaga Allah ta'ala ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Kaga Allah bai mai wannan zancen. Zantuttuka da yawa wanda suke da muni Allah ta'ala ya maimaita su a Qur'ani. To maimaita sabo ba sabo ba ne ba. Shi wannan daga cikin akwai baitocin da na ji wani Kirista ya kawo mun a wayarsa, yake cewa kaji wannan baitocin, ya ce wallahi ko mu Kiristoci wannan baitocin wallahi sun firgita ne. Wallahi ya ce ruwan kansa ya ƙare da ya ji wannan baitocin. Allah, Kirista ne. Ni da shi yake gaya mu yau kwana 4, ba wani labari ba ne ba a can wajen, wallahi ba labari ba ne. Ya kunna mun na ji baitocin, daga cikin na riƙe guda uku. Farko yake cewa wai kun ce ba ma sallah, to lalle ba ma sallah, ba ma ƙaunarta ita sallar. Sannan kuma yake cewa wato Barhama kafi Allah, dan Allah jaki ne. Subhanallah, subhanallah alazim. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Wannan abin da suke faɗa kenan. Sannan kuma baiti na uku yake cewa Barhama ɗan wuta ne kuma shi ya kawo rahama. To ka kalli wannan baitocin guda uku kawai malam. An ce wai mu muke cewa ba sa sallah, sai suka ce tabbas ƙwarai ba sa sallah saboda ba ta da amfani, saboda ita ma sallar da bautan bayi ne na Allah. Da haka su ba ruwansu da wani abu wai wurin bawa, a'a, ita sallar baiwa ce, da haka ba za su yi ta ba. Kuma idan suka yi wasu abubuwa ma suna bin Allah bashi, bashi suke bin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba su yi tunanin me idonsu ko kunninsu ko bakinsu ko harshensu da suka amfani da shi da lafiya da ya ba su, duk ba su yi tunani ba. Amma idan suka yi wani zikiri guda ɗaya sai su ce suna bin Allah bashi, don haka sun daina ibada gaba ɗaya. Wallahi wannan mutanen ko su kaɗai za su iya jawo mana masifa da bala'i. Me yasa na ce za su iya jawowa? Saboda an ƙyale su, ba a hana su. Duk wata ɓarna idan dai masu yi za su yi sai a zura musu ido, to Allah ta'ala zai saukar da bala'i da masifa kuma ya haɗe mu gaba ɗaya. Amma duk munin ɓarna, duk muninta, idan mutane suna yin ta sai kuma aka samu wasu a gefe suna hana su, to wannan ɓarna Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da azaba a kanta. Sai dai mi ya kama wa'annan ɗin ta wata hanya wanda za ta shafe su su ɗin. Amma wa'annan kaga almajirai da ake kawowa suna karatun almajiranci ba su yi boko ba, yawanci su ne suke shiga wannan. Sannan kuma da 'yanci rani wanda suka taho da ƙauyuka, wanda ba su da ilimi na boko, ba su da ilimin islamiyya, ba su yi karatu a gida ba, kawai idan suka zo suka haɗu da irin waɗannan mutane sai su ja su ko shi kenan. Kamar yadda 'yan Shi'a suka yi ta jan mutane. Saboda a cikin addinin, in ka kalla a cikin addinin Shi'a akwai abubuwan da ɗan adam yake so, kamar mutu'a. Ɗan adam yana son zina, to sai aka ce a ciki an halatta ta. To ita kuma faira gaba ɗaya ma duk abin da kake so, kaga giya halal ne su a wurinsu, cin naman alade ko naman kare halal ne, balantana ne zina, wannan ba komai. Zinan ma har ma da dabbobi za ka iya yi, har da dabbobi za ka iya yi. To kaga wannan mutanen ba a tsawatar musu. Wanda suka danganta da su, su ne mai ɗariƙar Tijjaniya, malamansu ba sa tsawatar da su, malamansu ba sa ƙoƙarin hana su. To da haka tun da ba a hana su, to komai zai iya faruwa a wannan ƙasa ta mu, komai zai iya faruwa wallahi. Shi Allah subhanahu wata'ala za ku yi masa laifi ta wani ɓangaren, sai azabtar da ku ta wani ɓangaren.
Yanzu wala Allah, wannan ayyukan da suke aikata shi yasa yake azabtar da mu wurin mai tsadar abubuwa. Ka rasa daga ina ne tsadan yake kullowa, daga ina ne. A ce dala, to dala ta sauka wani lokaci, abu ba zai sauka ba. A ce a'a, ba su suka ne da aka ciwo daga waje. To kuma sauran ƙasashen ba su ma ba sa cin bashin? Su ma suna ci wasu ƙasashen, to amma ai nasu bai kai wannan namu ba. To ga al'amura ne nan, duk wani mai fashin baki a Najeriya ya fasa, ya fasa, ya fasa, ya fasa, shi ma ya fashe, ba gano bakin zaren abun ba har yanzu. Gaba ɗaya an kure kowa, duk wani mai tunani a ƙasar nan yanzu tunaninsa ya ƙare, ruwan ƙwaƙwalwarsa ya ƙare, bai samo bakin zaren ba. Sannan komi a ƙasar nan gaba ɗaya ba mutumin kirki ko ɗaya. Kowane mutum, duk darajarsa, duk mutuncinsa, an ci mutuncinsa. Kuma Allah ta'ala duka ya hana. Kaga mun shigo cikin watan Ramadan a cikin wannan situation ɗin, to sai dai mu yi haƙuri. Kamar yadda muka sani mu muminai, Allah ta'ala ya yi alƙawari, gwargwadon imaninmu, gwargwadon jarraba mu. Sannan kuma ya rantse, ya tabbatar, ya ce wallahi ba zai bar mu haka ba. Ya ce wala nabluwannakum, wala nabluwannakum, tare da rantsuwa ne wannan abu. Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wath thamarat. To kaga wannan abubuwan gaba ɗaya kuma su ne muke fama da su. Wannan abubuwan su muke fama da su. In ka kalli yawancin bishiyoyi ma yanzu, ba kowace take yabanya mai kyau. An ka daɗe akwai kurna a cikin gidanmu. Bara kamar yanzu kullum sai mun ɗibo. Da azumi ba na mantawa, da azumi sai in ga sun zubo da yawa, ina baƙin ciki ina azumi. Amma yanzu sai na ganta wasu mitsi-mitsi ne ta yi, ba sa abun nan, ba sa ma ciwuwa. To kaga minas samarati ɗin kenan. Bishiyoyin ma an tauye su, sannan shukan da ake ita ma an tattauye, duk ko ina an tattauye. To amma tunda Allah ya yi alkawarin wannan abun, kuma shi ne zai fitar da mu insha Allah. Sannan kuma ya ce wallahi mun jarrabe wanda suka gabace ku, balantana ku kuma dole sai mun jarrabe ku. Da haka akan wannan gaba, kowa ya zuba wa zuciyarsa ruwan sanyi game da ɗaukan laifi ka kai kan wani, ce wane ne ya kawo maka. Mu bar wannan kawai. Dan duk faɗan da muke bai da wani amfani. Shi wanen da ake cewa shi ma bai isa bai ɗauke wannan abin yanzu ba, wallahi bai isa ba. Da haka Allah ta'ala ƙaddara watan ya zo da irin wani lokaci, da haka sai mu yi haƙuri, mu shige shi a haka, mu yi ibada tsakaninmu da Allah, kamar yadda Allah ya faɗa, ya ce ya wajabta mana shi saboda me? La'allakum tattaqun, dan ku samu takawa. Takawa kuma ana samun ta da haƙuri, da jajircewa, da ibada, da menene. To dole sai mun yi wannan haƙurin. Kada watan Ramadan ya zo kana azumi kuma kana jin haushin wani, kuma kana zagin wani, kana zagin lokaci, kana zagin shugaba, kana zagin zamanin wane. Ka sani zamani Allah ne. Allah ya ce shi ne zamani. Allah ya ce bawana ya zage ni. Sabai suka ce, "Ha, ya bawa zai zagi Allah?" Ce, "To ya zagi zamani kuma ni ne zamani." Da zaran ka ce lokacin wane muna shan wahala, to tauhidinka akwai matsala. Wannan lokacin ba na wane ba ne wallahi, bai isa ba, shi duk banza zai mallaki lokaci. Lokaci Allah ne.
Sai ce ana dahar, ni ne lokaci. Duk wanda ya zagi lokaci, ni ya zaga. To kan kenan masu zagin Allah suna da yawa. To da haka ka kiyaye azuminka da irin wannan. Kar azumi ya zo kuma kana ta zagin shugabanni, kana kaza, kana kaza. A idan ya zo, kai haƙuri, kai haƙuri da yadda rayuwar ta zo maka. Wannan kaɗan ne ma a wurin abin da sahabbai suka sha. Sahabbai sun sha baƙar wahala har zuwa ƙarshen mulkin Sayyidina Umar ko khalifancin Sayyidina Umar. Ba ƙaramar wahala aka sha ba, ta yunwa da fatara da masifa, sai da Allah ta'ala ya buɗa musu suka ciyo mai manya-manyan biranen duniya a lokacin Sayyidina Umar. To daga lokacin aka samu arziki ya shigo, sannan mai sahabbai suka samu ɗan walwala. Amma farko farko lokacin Sayyidina Umar, za a kawo masa romo ma ya sa gurasa ya ci, wallahi ba zai samu, saboda talakawa ba su samu wannan ba. Don haka kawai a bashi gurasan kaɗai ya ci. Saboda me? Saboda tsabar masifa da bala'i. To dan Allah, an jarrabi wa'ancan manyan sahabban lokacin Annabi, shi ma an jarrabe su. Eh, Allah ce mun jarrabe su har sai da ma hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma mata nasrullah, har sai da manzo, ka tuna ba, annabi da wanda suka yi imani suka ce, kai, mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah zai zo? Allah zai ba su ala inna nasrallahi qarib, yana kusa. To mu ma muna fatan haka, nasarar Allah subhanahu wa ta'ala na kusa, domin duk lokacin da tura ta kai bango, an gama. Mai turawa din bai da ƙarfin tura bango, yana da ƙarfin tura wanda yake turawa. Idan ya tura shi kai shi bango, to bai isa ya tura shi da bangon su faɗi ba. Sai dai me? Shi yanzu wanda aka tura din yanzu kuma ya samu ƙarfi ta wannan bango, yanzu sai dai tunkuɗa wannan wanda ya turo shi. Idan tura ta kai bango, kalli Boko Haram lokacin da aka zo bala'i masifa, da masifa ta kai ƙarshe, ta kai gaya, kowa ya tsorata a ƙasar nan. Lokaci ɗaya Allah sai ya ɗauke shi, sai dai labari. Duk abin da ka ya yi, bi ma'ana ya yi muni over, to ƙarshen sa ne zai zo insha Allah. Da haka lokacin ibada, musamman wannan wata, ana buƙatar haƙuri. Kai dai kai haƙurin yunwa ma, ai sai kai haƙurin kama baki ga zantuttuka marasa daɗi. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana azumtar wannan azumi wanda muke tsammani gobe za mu fara insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka, ya ba mu mafita ta yadda za mu azumci wannan wata mai albarka. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kame bakunanmu daga duk abin da Allah baya so. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwata mana wato abincinmu, shine arziki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda ba su da lafiya ta dalilin zuwan watan Ramadan, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wato duk ibada da muka yi a cikin wannan watan, muna roƙonsa ya tausaya mana, kada ya tauye mana ladanmu, ya ba mu ladanmu cikakke. Da haka za mu shiga kai tsaye tafsiri, domin dama wannan tafsiri da muke yi ba wai Ramadan kaɗai ba ne ba, bayan Ramadan ma muna yi. Duk a wannan rana ta Lahadi muna gabatar da wannan tafsirin. Bara idan ban manta ba, wajen a cikin goman ƙarshe na watan Ramadan, na gani kamar 23 ko 4 muka sauke tafsirin da muka faro shekara 10 kenan, muka sauke a bara.
Shine a bara muka sake ɗaukowa daga suratul Fatihatul Kitab muka shiga suratul Baqara. Gashi shekara ta dawo, insha Allah ga mu akan wato aya ta 77, ko kuma dai mu koma kan aya ta 76 ɗin a cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Da haka Alaramma, sai mu koma kan aya ta 76. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، قالوا آمنا، وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله، قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم، أفلا تعقلون؟
Na abin da yasa na ce mu koma wannan aya tare da mun fassara ta a wancan satin da muka gama tafsiri na mako-mako, sai dai ba mu karkare bayanin ta ba. A nan Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala taqilun. Wannan aya tana magana har yanzu akan me? Su Yahudawan da muke magana a kansu a cikin wannan sura, wanda an daɗe wani ana ɗauki ba daɗi a cikin wannan sura tare da wa'annan miyagun mutanen, su ne Bani Isra'ila. Mun ji duk abubuwa da suka faru tare da Annabi Musa da su da sauran annabawa, da wahalhalu da suka ba annabawa, wahalhalu da suka ba mutane, wahalhalu da suke ba duniya gaba ɗaya. To nan ma wato suke cewa idza laqul ladina amanu, idan suka haɗu da wanda suka yi imani, qalu, sai su rinka ce musu amanna, wai mun yi imani, mun yadda. Amma me? Wa idza khala ba'dhum ila ba'd, idan sashen su yake banta da sashe, suka zanto su kaɗai ne zalla, qalu, sai su ce atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum, shin yanzu kuna ba su labari a bisa abin da Allah ta'ala ya hukunta a gare ku? Domin nan bima fataha Allahu ba buɗi ba ne ba, abin da Allah ya hukunta a kanku, abin da Allah ya hukunta a kansu. Na me? A wancan tafsirin mun faɗa me Allah ya hukunta a kansu. Wa qulna lahum kunu qiradatan, ja'alna minhum al-qiradata wal kanazira wa abada tagut. Wato sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin da suka je wato Banu Quraiza, sun yi wannan katanga ɗin nan, suka je suka rurrufe, sun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yasa aka masa tsani ya hau, sai da ya hau can sai yake kiransu, yake cewa wato ya ku ‘ya'yan birrai da aladu masu bautan gumaka. Sai suke cewa, "Wannan wa ya gaya masa wannan magana? Wa ya gaya masa wannan sirrin namu? Wannan sirrinmu ne tsakaninmu da Allah. Lokacin da Allah ta'ala ya gaya mana wannan bakar maganar, wa ya gaya masa shi kuma?" To sai suke cewa, suke tunanin daga cikinsu ne wani ya je ya gaya Annabi. To shine a nan qalu atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum, wato kuna ba su labarin abin da Allah ya hukunta akan lihajjukum bihi inda rabbikum, domin me? Su yi jayayya da ku da wannan abun inda rabbikum, a wurin ubangijin. Afala ta'qilun, shin ba ku da hankali ne ku?
Kaga tsakankanin su kenan. Tare da gafa sun gaya musu, suka ce me? Farko sun ce musu ai su innama nahnu mustahzi'un. A farkon wancan aya ai akwai irin wannan aya, wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. To kwatankwacin wannan ce ko? To sai su rinka faɗawa junansu wannan. Kenan kamar suna wa juna wa'azi. Ku daina gaya wa ancan mutane irin sirrin da ke cikinmu. Alhali ba sani ba, Allah da ya gaya musu wancan abin shine ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Domin gashi a cikin Alƙur'ani mu mun karanta mun gani. Wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut, mun sanya su daga cikin su wasu masu halin birrai, masu halin aladu, kuma yawancinsu masu bautar gumaka ne. Wannan kalmar ba sa santa. Sai suke cewa ba ku da hankali ne, ku daina ba da irin wannan labarin. To wannan ka'ida ce tasu, su zo wurin muminai su ce sun yi imani, sannan kuma su koma cikin danginsu kuma su ce suna musu isgilanci. A wata aya ma a cikin Ali Imran Allah ta'ala kawo kwatankwacin wannan maganar. Allah yake cewa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari wakfaru akhirahu la'allahum yarji'un. Da kaga nan ma wani ɓangare na Ahlul kitabi, su dai Yahudawa, suke cewa ku yi imani billazi unzila ala allazina amanu, game da wannan abin da aka saukar wanda suka yi imani, Qur'ani kenan, wajahan nahari, wani ɓangare na rana, bi ma'ana ku yi imani, ku je cikinsu da safe ku ce mu mun yi imani da ku, sannan kuma da yamma wakfuru akhirahu, ku kafirce a ƙarshen wannan yinin. Da safe su yi imani, su je su ce musu yi imani, da yamma kuma su me su ce sun kafurta. To kaga daidai ke da wannan, idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'din. To kaga farko sun je cikin mu'mini sun ce sun yi imani, amma da suka dawo cikin ire-irensu sai suka ce sun warware wannan imani. To wannan ita ce ɗabi'ar su dama. Na'am, sai Allah ya ce mai gaba.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما تسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Ubangiji yake cewa awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna ma yu'linun. Awala ya'lamuna, shin ba sani ba, anna Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah yana sanin duk abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa. A nan sai Allah ce ya'lamu, yana sanin, ba wai ya san ba ma, a'a. Domin idan Allah ce ya sani, kenan abin da suka yi a baya ya sani, nan gaba duk abin da za su yi bai sani ba kenan. Amma me ya'lamu, yana sani abin da ya wuce ya sani, abin da ake yanzu ya sani, abin da za su yi nan gaba ya sani. Shine amfanin kawo fi'ilul mudari a irin wannan. Amma tare da za a iya kawo fi'ili madi ya zanto ba da labari, amma kawo fi'ili mudari din ya fi wato ba da ma'ana mai yawa. Anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Shin ba sani ba Allah ta'ala yana sani duk abin da suke ɓoyewa wa ma yu'linun, da abin da suke bayyanawa. Yahudawa sun ɓoye abubuwa da yawa. Sun ɓoye sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Attaura. Wanda suka sake rubuta Attaura da Injila sun goge sunan Annabi A ciki suka sake kwafi, suka goge wannan sunan. Siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka goggoge, suka soke su, suka rubuta abin da suke so. Sai Allah ta'ala ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Allah ce daga cikin Yahudawa ummiyun, akwai ummiyai. Da Larabci idan aka ce ummiyi shine wanda bai iya rubutu da karatu, shine ummiyi. La ya'lamuna alkitab, ba san littafi ba, illa amaniya, sai burace burace, sai buri kawai. Wa in hum, ba komai ba ne su, illa yazunnun, face zato kawai suke yi. Da zaran mutum ya zauna ya yi zaton abu kaza, kawai sai zo rubuta shi. Kawai da ya zaton abu kaza zai iya zantowa kaza, to kawai sai rubuta shi a matsayin mai littafi sauƙaƙe daga wurin Allah. Sannan akwai wasu ma wanda su kuma faɗa suke, kamar 'yan ɗariƙu. Su kuma mutum da ya je ya shiga halwa, ya rikirkice, ƙwaƙwalwarsa ta gigice, duk abin da ya tunano kawai in ya zo majalisin maulidi sai ya yi ta faɗa, ya ce ya yi mafarkin kaza, ya yi mafarkin kaza, an masa ilhamin kaza, an nuna masa kaza, an yi masa abin nan, ya yi tajalli, ya yi kaza, ya yi kaza. Saboda menene? Zuciyarsa, kwakwalwarsa gaba ɗaya ta rikice. Kai ko ka je ka kulle kanka, ba ganin rana, ba komai, ba fitowa, sai dai a rinka tura maka abinci kana ci. Abincin ma ba wai wani mai kirki ba, wai saboda kai kana son ka zama wani abu. Kaga Kiristoci suna wannan abu. Da Kiristoci da 'yan dariƙa su ne suke shiga halwa. Yanzu fasto idan yana so ya zama fasto babba, to dole sai ya shiga halwa ta kwana 40, ya yi ta azumi, azumin usul, azumin tazarci. Wasu su mutu, wasu daga nan ciwo ya kama su, wasu kuma idan suka samu suka haye, to shi kenan sai ya zama prophet daga wannan lokacin. Da yana fasto, to idan ya shiga wannan halwar gaba ɗaya da aljanu da tunaninsa suka cusa masa wasu abubuwa a cikin zuciya da kwakwalwarsa, to shi kenan sai ya zo ya ta zazzage su a gaban mabiya. To haka nan 'yan ɗariƙa suke yi, sai mutum shiga halwa. Asalin ba wai halwa ba ne, Bahaushe ne ke kiransa halwa. Asalin alkhulwa ne. Khulwa shine kaɗaita, ka keɓance kai kaɗai. Ya zama Allah ta'ala fara wa iza khala ba'dhum ila ba'd, idan sashen su ya keɓanta da sashen, aka koma gefe, shine al-khulwa. To su ma idan suka yi wannan halwa din, to sai ga mutum ya fito yana ta zantuttuka malam, yadda ka san mahaukaci. Kaga gaba ɗaya bai cikin hayyacinsa, yana faɗin wasu abubuwa kowa ya kasa gane su. Yanzu misali wannan baitocin da na kawo ɗazu, cewa me? Cewa Barhama ya fi Allah, saboda Allah jaki ne, subhanallah. To kaga wannan abin, kai ka san shedan ne cusa musu wannan. Yanzu ka tambaye shi zai ce ma yana da dalili, yana da dalili zai ce maka. Kuma yanzu ka kalli wannan, ba ya kama ma Barhama ba, to amma kuma a gaba kuma sai ya ce mu, sai ya ce Barhama ɗan wuta ne. Kaga ya rusa wancan maganar, sannan kuma zai sake rusa wannan ma, ya ce saboda shi ya kawo rahama. To da Allah yanzu wannan da wani hankali za ka karɓi wannan magana? Da wani irin hankali za ka karɓa? Kaga kwata-kwata babu hankali a ciki. To shi ɗan adam idan ya keɓance irin wannan, ya fita daga ɗan adamtaka, ya shiga hurumin wani abu daban, Sai idan lokacin da ya fito, sai ga ya fito da wasu ɗabi'u daban. Yanzu misali, ko ɗanka ne ka ɗauke shi daga nan ka kai shi ƙasashen Turai, ya yi wasu shekaru, in ya dawo wasu ɗabi'un zai dawo da su. Ba ɗabi'un da ya tafi da su ba zai dawo maka da su ba, a'a, ba su ba ne ba. Saboda me? Ya je ya keɓanta da wancan, ya ɗauki wancan ɗabi'un. To haka shi ɗan adam yake. Yanzu ka kamar su irin Turawa suna gwada irin wannan abubuwan, sai su ɗauki ɗan adam lokacin da aka haife shi, sai a ƙi ajiye cikin mutane, sai a kai shi cikin dabbobi, sai su rinƙa rayuwa da dabbobi. Sai ga ya girma bai iya magana ba, baya magana. Duk abin da zai yi ɗabi'a ce ta dabba zai yi. Turawa suna irin wannan abubuwan. Duk abin da ka sani za su iya ɗauko shi su keɓance shi, su yi bincike a kansa. To mutum ma suna iya kai cikin dabbobi don su yi wani bincike a game da ɗan adam. Ka san su wani lokacin akwai hauka tattare da su. Yanzu akwai lokacin da suka ce za su gwada su ga shin mutum idan bai yi bacci na adadin lokacin kaza, me zai faru da shi? Sai suka samu wasu mutane, kamar mutum ko 10 ne ko 15, sai suka sa su a wani ƙaton ɗaki. Ƙaton ɗaki. Sai suka ajiye su da gado da komai. Amma me? Sai ake sa wani ƙara wanda yake hana bacci. Ko kana son bacci ba za ka iya yi ba. Tare da wasu magunguna wanda suke hana bacci. Mutanen nan suna rayuwa a cikin wannan abu. To da ƙarshe dai mutanen nan haukacewa suka yi. Bayan sun haukace, daga cikin 15 ɗin nan, kusan kashi biyu gaba ɗaya mutuwa suka yi. Duka mutuwa suka yi gaba ɗaya. Na gani kamar wata ɗaya ne in ban manta ba. Aka ce idan ɗan adam ya yi wata ɗaya bai yi bacci ba, ya zai zama? Suka haukace. Saboda menene? An keɓance su daga bi'ar da suka sani, an kai su wata bi'a wanda ba su santa ba, kuma dole su koye ta. Kawai ƙara ne suke ji duk lokacin bacci. To ba daman bacci. Idan kai baka yi bacci ba, za ka ji kanka na ciwo, jikinka ya ɗauki zafi gaba ɗaya, idonka gaba ɗaya na yaji. To a ce kuma ba za ka yi bacci ba sai wata guda. To kaga da ƙarshe dai haukacewa mutum zai yi. To duk lokacin da mutum ya fita daga mutuntaka ya shiga wani abu daban, to dole ya canza daga inda yake. To shi yasa mutane idan suka shiga halwa, sai ya zanto me, wato ɗabi'arsu gaba ɗaya za ta canza. Saboda shaiɗan ba zai bar su ba, dole zai bi su, yana ta musu me? Ilhama. Menene ilhama? Ilhama shine ka ji a ranka, kaza kaza ne, kaza kaza ne, ai kaza ma kaza ne. Wannan shine ilhama. Allah ce, "Wa auha rabbuka ila nakhli." Ubangijinka sai ya ilhama zuwa ga ƙudan zuma. Bi kenan ko? Anittakhidhi min aljibali buyutan ko? To ilhama Allah ya mata, ba wai wahayi sunan wannan abu ba. Ilhama ya tusa mata a ranta, in ta yi kaza shi zai zama daidai a kanta. To dabbobi gaba ɗaya wato ilhama ake musu, cusa musu ake a cikin abin nan ɗinsu. To idan kai halwa, shaiɗan zai je ta cusa ma abubuwa. Kawai ga mutum ya fito ya birkice gaba ɗaya. Sallar da yake da ya daina, azumi da yake ya daina, karatu da yake ya daina, ba abin da yake so. Yanzu kaga shehunsu abin da yake faɗa ma, Shehu Dan Anti, abin da ya faɗa ya ce yanzu daga yanzu, daga wannan shekarar, sun juya tsarin maulidi gaba ɗaya. Yanzu gaba ɗaya duk wani maulidi da za a yi, ba za a rinka karatu ba, ba za su rinka kawo wani malami ya zo ya kawo musu zantuttukan tada hankali.
Ko ko zantuttuka masu wato tada hatsaniya. Kawai abin da za su rinka yi, sha'irai za su rinka kirawowa. Idan wannan ya hau ya yi baitocinsa, in ya sauka wannan ya hau, a yi ta nishaɗi har a gama. Ba wani malamin da zai musu wa'azi. In zagaye za su yi, za su ɗauki makaɗa da komai, suna ta kiɗa, suna tafiya, suna raye-raye. Ba wanda zai ce Allah ya ce, annabi ya ce, ko abu kaza ba kyau, abu kaza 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 ne, babu. Abin da suka ce kenan. To kaga wannan ba ƙaramin musiba ba ne ba. To a nan muna ƙarƙashin wannan aya ɗin. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab. Allah ce su daga cikin su ummiyai ne. Ummiyai kuma su ne wanda na mana bayani, wanda bai iya rubutu bai iya karatu ba. To asali ma me yasa ake kiransa da ummiyi? Me yasa ba a kiransa ubiyi ba? Sai aka danganta da uwa. Ummi ai al-ummu, ummu ummiyi, wato dan uwa, dan mahaifiya. Ba a danganta shi da uba ba. A ga Larabawa kenan. Su Larabawa ka'ida su dama mata a wancan zamanin mata jahilai ne ƙarshe, ba abin da suka iya. A wancan zamanin mace ba ta iya rubutu ba ta iya karatu ba kwata-kwata. Sai da musulunci ya zo koya wa mata rubutu da karatu, har ma suke tsageranci yanzu, suke ganin musuluncin ma ƙauyanci ne, alhali shi ya koya musu wannan abu. To su suna kiran wanda bai iya rubutu da karatu ba, suna danganta shi da uwa. Ai wannan bi ma'ana kamar da Hausa a ce ɗan mata ne wannan. Shi ne ummi, ɗan mata ne wannan, ba abin da ya iya. To amma kalmar asalinta ga yadda take, amma kuma ana faɗinta kuma ba zargi ba ne, ba abin nan ba ne, ba wulaƙanci ba ne ba. Domin annabi ma an kira shi da wannan kalma ɗin. Wato a lugga ba ta da kyau, a shari'a kuma tana nufin wanda bai iya karatu da rubutu ba. Yawwa. Amma a lugga tana nufin mugun jahili. To wa minhum ummiyuna, akwai wanda a cikin su Yahudawan akwai masu karatu. Kaga a nan Allah ta'ala ya tabbatar da Yahudawa akwai masu karatu, amma ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba. Shine fassarar mi ummiyun, wato ba su san littafi ba, illa amaniya, sai buri. Amani shine buri. Kawai mutum ya yi burin abu kaza ya kasance kaza, ko kuma abu kaza ya burin kawai kaza ne, kawai sai ya zanto kaza ne. Wa in hum illa yazunnun, kuma su kawai zato ne kawai suke, ba su da tabbas saboda ba su da ilimin littafi, ba su da ilimin littafi. To wannan lafazi Annabi sallallahu alaihi wasallam ma Allah ta'ala ya kira shi da wannan suna. Inda yake cewa menene? Nabiyyul ummi ko? Kaga annabi al-ummi wanda bai iya rubutu da karatu ba. Ba za ka ce annabi jahili ba, asalin luga kenan. A'a, sai dai ka ce bai iya karatu da rubutu ba a wannan lokacin. Amma da Qur'ani ya zo fa, ya ka ce masa ikra. Daga nan kuma za a koya masa karatu. Amma duk da haka bai rubutu ba shi. Saboda an kore wa'annan abubuwan domin kada a shigo da abubuwa. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam a baya yana karatu, yana rubutu, da ba za a yarda da shi ba. Ba za a yarda da shi ba. To amma Allah ta'ala ma sai bayyana ce, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtiluna. Allah ya ce, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, baka kasance kana karanta wani littafi gabanin Alqur'ani ba, wala takhutuhu bi yaminika, kuma baka taɓa rubutu da hannun damanka. Idan da kayi, idan a wannan lokacin da kayi wannan al'amuran guda biyu, lartabal mubtiluna, Maɓarnata da sun yi wato shakka a kanka, da za su shakka. To amma a wannan zamani duk wanda ya shakkan baka sani a baki ne ke shakka ba. Duk kafiran da suke zamanin Annabi, mushrikan nan gaba ɗayansu, wato a baki ne suke shakkar Annabi. Yahudawa da aka je Madina gaba ɗaya a baki ne suke shakkar Annabi, saboda duk abin da za su jarraba su gane Annabi annabin ne sun yi. Domin hatta guba, poison da suka sa a cikin naman akuya suka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da Annabi ya ce, zan tambaye ku tambaya, kun san idan ba ku faɗi gaskiya ba Allah zai tona muku asiri. Suka ce eh tabbas, saboda sun ya tambaye su wata tambayar suka faɗa ba daidai ba, sai ya ce musu ƙarya kuke, kaza ne. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, ce to yanzu zan tambaye ku tambaya guda ɗaya, shin kun sa guba a cikin wannan naman? Sai suka ce eh mun sa, mun sani ko mun maka ƙarya ma za a bayyana maka. Ya ce to me yasa kuka sa wannan guba? Sai suka ce mun sa ne don mu tabbatar kai annabi ne. Idan kai ba annabi ba ne, in ka ci wannan guban za ka mutu duk kowa ya huta. Amma idan kai annabi ne na Allah, wannan guban ba zai kashe ka ba. To kaga sun sani kenan. To dukansu gaba ɗaya wato sun sani sai dai a baki. To shi yasa a nan sai Allah ta'ala ce idan lartabal mubtiluna, ba mushrikuna ba aka ce. Mabarnata da sun yi mai shakka, da shakka za su yi. To kaga dukansu sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske ne, saboda babu wani abu tunda su Yahudawa ai sun je sun riga Annabi zuwa Madina, saboda sun karanta a Taura Annabi zai fito a Makka kuma zai hijira zuwa Madina. To sai me kuma? Kuma gashi ya hijira ya zo. Kuma sun karanta yana da hatimi a tsakanin kafadunsa a baya, kuma sun ga hatimin, kuma sun yi tambayoyi suka ce in ba Annabi ba wanda zai amsa wa'annan tambayoyin. Suka yi ta wannan tambayoyi, duk tambayar da suka yi Annabi yana ba su amsa. Amma da ƙarshe ne ba su yadda ba. Wanda su ne Yahudawa. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani wa inhum illa yadhunnun. Na'am, sai Allah ya ce
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Na'am, wannan ayar ita ce ‘yan ƙur'aniyun suke danganta wa musulmai da ita. Su a fahimtar su duk wani littafi da aka rubuta inda ba ƙur'ani ba ne ba, to ɓata ne. Kama daga littattafan hadisai, littattafan fiqh, littattafan tauhidi, duk gaba ɗaya wannan littattafan shari'a duk gaba ɗayansu ɓata ne. Kuma rubuta su kafirci ne a wurinsu, saboda suna dogaro da irin wannan aya. Ka san wani lokacin ba ka san ma'anar abu ba, kawai sai ka kalli kalmar Larabci. Yanzu kamar wanda suke haramta ƙungiya, duk wani mai haramta ƙungiya ce zai haramta ƙungiya zai kawo maka ayar munibina ilai. Ko? Sai kawai kai tsaye ya jawo munibina ilai. Wata gogo wala takunu minal mushrikina. Eh? Sai me ya faɗa gaba?
الذين
Eh?
الذين المشركين الذين فرقوا دينهم وكانوا.
To. Wato wanda suka rarraba, kullu hizbin bima ladayhim farihun.
To sai su ɗauka duka ƙungiyoyi na addini wasu ne, alhali kuma Allah bai hana ƙungiya addini ba. A Ƙur'ani ma Allah ya ambaci ƙungiya ko? Ya ce Hizbullah, Allah ya ce Jundullah, Allah ya ce Al-Ansar, Allah ya ce Al-Muhajirun. Ba ƙungiyoyi ba ne ba? In ma ka ce Al-Ansar da Al-Muhajirun ba ƙungiya ba, to amma Jundullah da Hizbullah menene? Ƙungiyoyi ne mana. Hatta har yanzu ma akwai su. Ƙungiya in dai za a kafa ta akan addinin musulunci to halal ne. To amma wanda ba sani ba sai su kawo maka wannan aya, sai ma wa kanu shi'an lasta minhum, baka cikin su. To haka ƴan Qur'ani su ma suke wannan aya sai su ɗauko ta su buga musulmi ita. Allah ce fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Allah ce fawailun, bane azaba ya tabbata lil ladina yaktubuna, game da wannan wanda suke rubuta alkitaba littafi bi aidihim da hannayensu, thumma yaquluna sai su ce hadha min indillahi, wannan daga wurin Allah yake, liyashtaru bihi thamanan qalila, domin su musanya shi da abin rayuwa na duniya kaɗan. To yanzu dan Allah ka kalli wannan ayar, ya za maka ɗora musulmi ita? Da ya rubuta littafin fa sai ya ce thumma yaquluna hadha min indillahi. Yanzu Imam Bukhari da ya rubuta Sahih Bukhari ya ce wannan littafin daga Allah yake. Imam Ahmad da ya rubuta Musnad ɗinsa ya ce wannan littafin daga wurin Allah yake. Imam Malik da ya rubuta Muwatta ya ce daga Allah yake. Muslim da ya rubuta Muslim da abin nan ɗinsa, littafinsa Sahih Muslim, ya ce daga Allah ne. Ba wani malami a duniya ko masu tafsiri idan suka rubuta tafsiri ba sa ce wannan littafin daga Allah yake. A kowa ya san Qur'ani shine daga wurin Allah. Wannan bayanin ka ne, wannan kuma daban ne. Wani ma in ya ga dama zai sauke bayanin ka gaba ɗaya, rubuta bayanin shi ma. Ba wani wanda a cikin musulmi ya rubuta littafi ce wannan littafin ba ne na rubuta ba, daga Allah ne, babu shi. Amma saboda ƙarancin sanin menene Alƙur'ani, kuma su suke ganin Ƙur'ani kaɗai suke yi, ba su fahimci abin ba. Ya ce ai hadisan nan ne, duk wanda suka rubuta wa'annan hadisan ta Allah ta'ala ce ne wa wailul lil ladina yaktubun, ai azaba mai tsanani ta tabbata kan wanda suke rubuta wannan littattafan. Daga wannan hauka ne, ba san larabci ba, ba san ma'anonin Alƙur'ani ba. Kawai kun je kuna fassara Ƙur'ani da molon kanku kawai da san ranku. To an ce sun mai kuluna hadha min indillahi, wannan bai ishe ka ba, bai ishe ka ba. Liyashtaru bihi samanan qalila. Yanzu wancan sun yi dan su sai da littafin ne. Allah ce fa wailul lahum mimma katabat aydihim, azaba ta tabbata game da abin da hannayen suka rubuta. Wa wailul lahum, azaba ta sake tabbata a gare su, mimma yaksibun, na abin da suka tsorurta, bi ma'ana suka aikata. Daga kallon wannan ayar kai ka san da Yahudawa ake, saboda su Yahudawa su ne yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi, suna canza kalma daga bigiranta. At-Taura sun canza kalmomi masu yawa, sun cire siffofin annabi, sun cire sunayen annabi, sun cire wasu shari'o'i masu yawa a cikin Attaura, sun cire su. Da suka cire sai suka sake rubuta, suka yi modernizing ɗinsa, sai suka ce littafin Allah ne. To dan Allah ɗaya yake da wanda ya rubuta Muwatta? Muwatta ta yi littafinsa ne shi, kuma ya rubuta ce a fahimtarsa, sannan kuma ya ce duk wani kowane mutum ana iya Watsar da maganarsa sai ma'abocin wannan kabarin, ya nuna kabarin Annabi. Kaga kar ma wani dogara da littafin sai ya ce wannan littafin nasa shine kaza, shine kaza. Kamar yadda wani malami a Najeriya yake ta faman dogaro ga littafin Imam Malik, duk abin da bai zo a cikin Muwatta ba a wurinsa ba shari'a ba ne ba. Sahih Bukhari duka ya ce bola ne, kaza bola ne, kaza bola ne. Littafi in ba Muwatta ba ne ba, to ba littafi ba ne ba. Kuma yana da'awa shi babban malami ne, kuma yana kan kujerar malanta, kuma kujerar da duk wani ɗan Najeriya ke girmama ta, kuma ake ganin darajar wannan kujerar. Amma tare da haka sai taƙalidanci da abu guda ɗaya, shi yasa ake ta samun matsaloli, ake ta samun matsala tare da shi saboda mai taƙalidanci. To wanda ya rubuta littafi ya ce ba dole ba ne ka bi wannan littafin, ba wai shi shine littafin dole ba, shi ta a fahimtarsa. Sannan kuma ai shi ma yana da malami, malaminsa ma ya rubuta littafi, shi Imam Malik. To yanzu ga littafin malamin Imam Malik, sannan kuma ga littafin Imam Malik, sai ka ce kai na malamin Imam Malik ba littafi ba ne ba, sai na Imam Malik dole. Kaga wannan shirme ne, wannan rashin adalci kenan. Ka san dai karatun da ya koya a wajen wancan malamin nasa ya koya, a can ya koya, amma ka ce wai ba littafi ba ne duka. To wannan ayar kana kallon ta kai ka san da Yahuda ake, saboda menene? Ayoyin gaba ɗaya suna magana akan Yahudu da siffofin Yahudawa da ta'annuti da suke yi. To kaga sai aka zo kan ƙarshen wannan, aka zo wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yazunnun. Kaga ba san littafi ba, amma kuma me, sai su rubuta wani abu sai su ce daga wurin Allah yake. Kaga burin su kenan su me, su canza wannan, su rubuta kaza su ce kuma daga wurin Allah ne. Haka ya faru. Bible sun canza shi. Hatta yanzu akwai duniya, kowa ya san akwai inda Bible ɗin gaske yake yana. Sun hana kowa zuwa, sun sa ma glass, ba kwaɗo, ba ƙofa inda za a buɗe, babu komai, kawai sai dai ka leƙa ka shi. Kamar yadda aka yi Muqamu Ibrahim, sai dai ka leƙa ta gilas, ba inda za a buɗe kwata-kwata, ko ma wanda ya yi abun shi ma ba zai buɗe ba, balle ma ya ɗauko shi. Sannan kuma inda aka ajiye wannan Bible ɗin wuri ne wanda ke da tsaro, ba wani wanda ya isa ya je ya ɗauko shi. Kuma sun san shi ne na gaskiya, saboda idan suka fito da shi to gaba ɗaya sun rushe, gaba ɗaya za su zama musulmai dole, ko suna so ko ba sa so, za su zama musulmai. To da gani ake kasan da Yahudawan ake, to sai Allah ta'ala ya kawo wannan ka'idar inda su suna rubuta Attaura da kansu su canza wancan ta asali, domin Allah ta'ala bai alkawarin zai kare Attaura da Injila ba. Amma Alƙur'ani fa Allah ta'ala da kansa ya alkawari. Me yasa Allah bai alkawarin kare Attaura da Injila ba? Saboda menene? Saboda Allah ta'ala ya san zai kawo Alƙur'ani, kuma duk abin da ke cikin Attaura da Injila da Suhuf Ibrahim da Zabura duka gaba ɗaya an sa su a cikin Ƙur'ani. To me amfanin wancan kuma? Bai da amfani, shikenan. Bai da amfani. To shi yasa Allah ta'ala bai kare shi ba. Suka yi wutsu-wutsu da shi, suka yi kata-kata da shi. Yanzu za ka samu Bible kala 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 a duniya. Wannan na kaza, wannan na kaza, wannan na kaza. Kowace ƙasa ka je da Bible ɗinta daban, amma Ƙur'ani fa duk duniya duk inda ka je shi ɗaya ne kawai. Kuma sun yi duk abin da za su yi, su canza aya ɗaya, su canza kalma, su yi kaza, su je su ɗauki nauyin kamfani guda a buga ƙur'anai kamar biliyan su watsa su a duniya da wannan kuskuren. Ana jefa su, musulmai suna buɗe su wannan kuskure ne.
Gaba ɗaya wannan Qur'ani dole a maida su. Sun yi asara, sun sha yin wannan abu, sun sha wannan abu a rayuwar nan ta duniya, sun yi shi ya fi sau 1000. Su rubuta Ƙur'ani wannan namu da kuskure. Ko yanzu za ka rinka gani ana nunawa, za ga an ɗauko hoton page ɗin, an yi pointing ɗin da arrow ga inda kuskure yake. Saboda me? Ƙur'ani Allah ya riga ya kare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To ya za ka yi da shi? Ya za ka yi da shi? Babu. Amma Attaura da Injila da sauran gaba ɗaya Allah bai alƙawarin ba zai kare su. Allah ya dankawa mutane ne su, ya ce gashi nan ku amfani da shi, amma idan annabin ƙarshe ya zo da littafinsa gaba ɗaya ku ajiye su gefe, ba su da amfani, sun yi expire date ɗinsu ya kare. Shi yasa wannan ayar ba ta da alaƙa da musulmi kwata-kwata, ko ta kusa ko ta nesa ba ta da alaƙa da musulmi, saboda gaba ɗaya ana magana akan Yahudawa ne. Kuma sannan wannan siffar su ce, kuma an tabbatar a duniya ko a cikinsu su ɗin masu tabbatar haka ɗin ne. Za a ce ma wani ne kaza kaza ya mai ma'ana ya je rubuta Bible, ya canza shi, ya je binne shi a wani wurin, ya ce a biyo shi zai nuna inda Attauran asali yake da Injila. Ya ce duk a bi shi duk inda ya faɗi, to Attauran tana nan a ƙasa. Kuma shi ne ya je binnewa, ya je ya binne shi da daɗewa, wurin gaba ɗaya mace gaba ɗaya ya zama kamar ba taɓa yin komai ba. Aka bi shi, yana zuwa wurin sai ya faɗi. Aka ce la ne ga inda Attaura ke, aka zo aka gina rami, aka tona, aka fito da shi. Duk ya canza shi gaba ɗaya, ya canza shi. Kun ba wa shi kaɗai ya zauna, a suna da yawa suka zauna suka caccanza abin da ake so. Shi bai wuce dama haka yake. To shi bai hude bai fa bar Allah ma ba. Sannan kuma game da lahirar ma shi ke ba kansa komai. Ce nahnu abna'ullah wa ahibba'u. Kuma lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'duda. Za mu zo kansa, za mu ji bayani a kansa shi ma. Suka ce yadullahi maghlula. Duk wannan Yahudawa ne. To balantana wannan canza littafi zai musu wahala. Tuntuni Allah ya riga ya faɗa, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i ko min ba'di mawadi'ihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bi. Duka fa an riga an faɗa cikin Qur'ani. To kaga a nan dai Allah ta'ala ya tabbatar musu da azaba har sau uku. In ka duba farkon aya, fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum. Kaga sau uku kenan. To me yasa aka ce wailun har sau uku? Wailun ɗaya bai ishe su ba? Ya ishe su, amma me wani lokaci idan aka kawo irin wannan taukidi ne, ko kuma me kowace jumla ma'anarta daban. Yanzu ka kalli wannan, ai jumlolin guda uku ne. Fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi, amma me liyashtaru bihi thamanan qalila. Kaga na sai fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibuna. Imma dai taukidi, imma kuma dai me, wato jumlolin suna da ma'anoni mabambanta juna. Domin kaga na farko illarsa liyashtaru bihi samanan qalila. Na biyu kuma imma katabat aydihim, rubutun da suka yi, asalin rubutu, rubutawar da suka yi. Na uku kuma mimma yaksibuna, duk abin da suka yi na aiki akan wannan rubutu. Fara daga shawara da tunani da komai da kawo abin rubutun da tattara duk komai da za a kawo, takarda ne, Alƙalami ne, duk ƙarƙashin menene? Mimma yaksibuna ne. Saboda mimma yaksibuna ai mimma ya'maluna ne, abin da suke aikatawa. Da haka wannan ba ƙaramin wato narko ne ba, a kira maka azaba har sau uku. Amma kaga yawancin masu laifuka irin su masu awo, Allah ta'ala ce: wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim. Ko sai kuma irin su wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Duk wailun guda ɗaya aka ba su, amma su wa'annan saboda illa, saboda littafi ne aka rubuta, saboda zai daɗe, mutane da yawa za su ɓata tare da wannan littafi. Shi yasa narkon azaba ya zo sau uku. Ala ayi hal. Ƙarfe nawa ne za mu tashi? Lokaci ai yayi ko? Ina ganin za mu dakata nan ko? To sai mu tsaya nan insha Allah. Kafin ka tambaya, wannan azumi insha Allah kun ga akwai bambanci. Duk azumin da muke yi muna fara tafsiri a ranar da wato ake da azumi ko? Duk tafsiran da muke a nan masallacin shekara 10 kenan. Amma sai bana kuma Allah ya kaddara za mu fara tafsiri kafin zuwan watan Ramadan, abinda ba mu taɓa yi ba sai bana muka yi wannan a wannan masallaci. Wannan shi ma ci gaba ne. Domin kaga yau zai zanto kamar yadda sanarwa ta gudana ɗazu, take cewa akwai dalilai na cewa a fara tafsirin yau, saboda wannan wuri wuri ne na ma'aikata. Ma'aikatan gwamnati Asabar, Lahadi suna da damar yin komai da suka ga dama a gidajensu. Amma idan aka ce ma ranar Litinin, wani zai tafi da niyyar ya dawo, amma kuma akwai abin da zai riƙe shi in ya je. La'alla ma ya samu damar tahowa kuma gosulo zai iya riƙe shi. Abubuwa da yawa dai za su iya gittawa. Da aka shawarta aka ce to me zai hana a buɗe shi yau, da ba wani abu ne, don wasu ma yau kwana 4 da fara tafsirin, wasu kwana 4, duk da tare da mun san irin wannan wanda suke farawa kwana 4, daman sun sani ƙarshe suna tafiya umara ne. Yawanci dama ba sa ƙarasa azumi a nan. Daga manyan malamai da yake zuwa umara ba wai wani abu ba ne, kamar kai da zuwa Nyanya ko zuwa ina ne, haka suka maida shi, saboda ba biyan kuɗi suke ba. Kuma a kira ma da ake wa musulmai, kuɗaɗen da ake biya wa mutane suna zuwa umara kowace shekara, da za su karkatar da kuɗaɗen nan su ciyar da mutane, wallahi idan lada kake so, idan ka biya wa mutum ɗaya je umara, idan za a ba shi lada miliyan 1, idan ka ɗauke wannan kuɗin ka zo ka ciyar da wannan kuɗin ga mutane, ko rana ɗaya ne ka ciyar da su, sai an baka lada tiriliyon. Idan lada kake so, can an baka lada miliyan 1, nan kuma an baka tiriliyon. Ko mutum ɗaya ka ciyar, mutum ɗaya ka ciyar da shi, kai mutum ya yi azumi, ka ɗauki ruwa ka miƙa masa ya sha, wallahi ya fi umara. Ya fi ka biya mutum umara. Mutumin nan ya je bana, ya je bara, tun da ya tashi yana zuwa kowace shekara sai ya kai, ba ma shekara ba, kawai da ya ji dukudun kawai, da ya ga wani abu kawai sai ya ruga. Shi ya shige hotel a gefen abin nan a Makka, ya shige hotel, ba wata ibada ba ce ba, kawai zuwa suke su huta. Kaga wannan almubazzaranci, ga mutane nan wanda ba su taɓa zuwa ba, kuma suna son su je, amma me sai a rinka biya wa mutane wanda aka sani sanannu. Akwai wani mawaƙi a Kano, wai har Har layi ake yi na biya masa umara. Dan Allah. Ni na manta sunansa. Har layi ake na a biya masa umara. In ya je wannan satin, sati mai zuwa zai je, haka haka, duk sati sai ya je umara. Saboda menene? Gashi na a jere yake, an biya masa. Kuma mawaƙi ne, irin 'yan begen nan. Ba hada ba ne yanzu haka, yanzu wannan magana da muke. To kaga a wannan zamani, a wannan lokacin na wato tsanani, ka ciyar da mutane ya fi komai yanzu. Yanzu ba wata ibada take da lada kamar ciyarwa, babu ita yanzu. Shi yasa Allah ta'ala ce, "Au it'amun fi yawmin masgaba, yatiman za maqraba, aw miskinan za matraba." Allah ya ce, wallahi ya fi komai lada da falala da girma a wurin Allah ciyar da miskini ko maraya a cikin mi, fi yaumin zi masgaba, yini mafi tsanani. Ba wai Allah yana nufin yini guda ɗaya ba, a'a, yana nufin lokaci. Don wannan lokacin, lokacin tsanani ne, mutane kawai abincin baki kawai suke buƙata, abincin da za a ci kawai. Duka mutane za ka ji ana cewa kawai ni kawai in na samu shinkafa da taliya shi kenan kawai. Ina magana suga da ake da, ina magana madara, ina magana kaza da kaza da kaza, yanzu babu su, in samu shinkafa da taliya kawai. To dan Allah yanzu akwai wa'annan mutane. Kuma yanzu irin wannan zamani in kana da kuɗi, idan da kana ciyarwa 100,000, to ya kamata wannan zamanin ka ciyar da miliyan 1. Saboda wancan zamanin wannan 100,000 abin da zai saya, yanzu miliyan ɗin ba zai saye shi ba. Idan za ka yi aikin ibada da ciyarwa, kar ka duba kuɗi, ka duba darajar abun a lokacin kaza, kar ka duba wancan, ka duba kawai abun nawa ka ciyar a wancan lokacin. To kada ka ce daidai wannan kuɗin za ka ɗauko a yanzu, wannan ba tunani ba ne ba. A'a, ka ɗauko wancan abun. Misali, lokacin da ba a tsada, ka sayi buhun shinkafa guda uku ka raba. A lokacin buhun shinkafa bai wuce ne 30,000 30 ba, kaga 100,000 har da 10,000 kenan a sama. To yanzu kuma buhun shinkafa guda ɗaya 100,000. To kaga kenan yanzu kana buƙatar me? Ka cire 300,000 ka je ka siyo buhu uku. In ma baka ƙara ba, yanzu kuma so ake ka ƙara, saboda lokacin, wancan lokacin mutane a wadace suke. Wancan lokacin wani ma wallahi madara kawai yake so, wani ma sigan kawai zai ɗauka. Sau nawa a masallatai za a kawo gero da masara da wake da shuga da madara da shinkafa? Sai ga yawanci mutane sun ɗauki madara da shuga, wasu kuma madara an kawo da taliya sun ɗauki da taliya. Amma me? Gero, masara, wake da shinkafar ma wani bai ma kallon su, bai ma kallon su. Ko a nan an shayi. To amma fa yanzu fa, kaga yanzu wannan azumin da ƙyar ne ma za a samu wanda za su iya siyan suga su bayar ko madara, da wahala. Da gaskiya tsadar da suke yayi yawa. Yanzu a yi ƙoƙari a ciyar da mutane da abinci da suke buƙata. Mutane yanzu ba sa buƙatar kayan daɗi, kawai ana buƙata a samu abinci ne kawai. Duk wani laifi da ka sani ka yi a baya, duk wani ta'addanci da ka sani ka yi a baya, duk rashin gaskiya da ka yi a baya, wallahi idan ka yi amfani da dukiyarka yanzu ka ciyar da mutane a cikin wannan lokacin, wallahi shi kenan, Allah ta'ala zai gafarta maka. Saboda ciyarwa ba abin da ya kai ta a duniya. Duk wani karatunka, duk wani ibadarka na dare, duk abin da za ka yi, wallahi ciyarwa ne. A ce ciyarwa ya fi aikin hajji, ya fi umara, ya fi kaza, ya fi kaza, wurin da aka kashe miliyan kaza, amma ka ciyar da mutum ɗaya 1,000, wannan 1,000 ta kawo maka ladan da miliyan 7 ba ta kawo ba. Kai mahaukaci ne? Ba lada kake so ba? To.
To ga wurin samun lada, sai dai me? Ai shaidan yana nan yana makale a zuciyarka, ba zai barka ba wallahi. Sai dai in ka yaƙe shi, ka fahimta, Allah ya taimake ka, to sai kai wannan. Da haka muna kira zuwa ga wanda suke da dama su yi wa Allah su ciyar da mutane, su su samu lada, mutane kuma su samu su a rage musu raɗaɗi, a rage musu raɗaɗi. Mutane suna cikin wahala gaskiya sosai. Allah ta'ala ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada, abinda ne kuskure Allah ta'ala ya fi. Allah sanin me kake cewa tambayar ka?
Yawwa, batun canja Attaura da Injila da aka yi.
Eh?
Batun canja Attaura da Injila da Bani Isra'ila suka yi.
Eh.
To ina kamar wayanda aka ba haife su ma ba sanda aka canja littafin, sanda aka haife su suka zo suka tadda canjajen littafi kuma suka yi ibada akan wannan, ba da sanin cewa asalin duk an riga da an canja ba.
Kamar ya?
Kamar asalin Injila da shi Attaura wanda Allah ya turo Annabi Musa da Isa da shi. Bayan sun kawo su Bani Isra'ila sai suka canza. To yanzu wanda aka haife su bayan canjin littafin har suka zo suka yi girma suka yi ibada akan wannan littafin, su ya hisabin nasu zai kasance?
Wato wanda suka yi aiki da wannan a bisa kuskure, ai canjin, yawancin canjin bai samu ba sai bayan da Ƙur'ani ya zo. Sai bayan da Ƙur'ani ya zo. Sannan kuma akwai canjin da aka samu daman da daɗewa. To shi ita ibada, duk lokacin da za ka yi ibada, idan ka yi ta a bisa kuskure ko baka samu wani dalili ba ta ko'ina, to Allah ta'ala zai karɓi ibadar ka kai. Laifin yana hannun shi wancan wanda ya wannan aika-aika. Ka gane? Su wanda suka yi amfani da shi kafin zuwan Alƙur'ani nake nufi. Kafin zuwan Alƙur'ani, tunda babu wani littafi sai wannan ɗin. Dama in ka lura, dan dama ƙurƙushinsa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo, dama ƙurƙushin Attaura ne da Injila. Sun yi yaga yaga daman da shi, dama Allah bai alƙawarin zai kare shi ba. Kuma sannan dama idan annabi ya zo, manzo, in ya kira zuwa ga tauhidi, ya wanke duniya, to idan ya kauce, to daga nan abun zai fara raguwa, zai fara raguwa, zai fara melting, haka haka yana tafiya. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa, "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Kada ku yi barna bayan an gyara ƙasa. Gyaran ƙasa da Allah yake faɗa tauhidi ne kawai. Yanzu ko da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ibadar da ake ɗaya ce da wancan. Kaga ana tafiya ana me? Abin yana raguwa har lokacin da za a zo, za masu sallah sai ka yi tafiya mai nisa sannan ka samu mai sallah guda ɗaya. Ka san akwai, Annabi ya ce mana akwai zamanin da zai zo mai imani, mai imani Sayyidina Abubakar shine yana tafiya zai ga ana zina akan hanya, sai ya ji a zuciyarsa, "Kai, mutanen nan da za su koma can gefe, ai da ya fi." A wannan al'umma nan gaba, nan gaba zai faru. Har a zo kan lokacin da za ka duba mutum ka tambaye shi, wai ka san la ilaha illallah? Ce, "Kai, wallahi na ji wani kakanmu da yana faɗin wannan abun." Kakanmu zai ce yana faɗin wannan abun. Yasa manzo Allah ce, "La taqumu sa'atu illa ala ashraril khalqi." Alkiyama ba za ta tashi ba sai akan wato ashararrun mutane gaba ɗaya. Kiyama ba za ta tashi ba irin wannan mutane irin mu haka. Ba ta tashi ba. Sai gaba ɗaya addinin Allah babu shi. Kaga idan rana ta fito daga yamma, kaga an yanke tuba ko? Wannan lokacin shi kenan kawai. To kaga duk wanda bai tuba ba kafin haka, to wannan rayuwar da za su gaba ɗaya shararu ne. Shi yasa Shi dama addini haka, littafin dai na Alƙur'ani shine ba isa ba, ba isa ba a ɓata shi ko a kawo wani abu a cikinsa ko a lalata shi ko a kawar da shi, duk wannan ba isa ba, ba isa ba. Shi kam yana sai dai ne Annabi ya ce za a ɗauke ilimi, amma ya ce ɗauke ilimi ba wai malamai ne masana ilimi, ilimi na addini na Allah, ba ilimin hayaniya ba na duniya, su ne za su rinka mutuwa. To shi ne ɗauke ilimi. Har ranar da za a waye gari kuma za ka zo ka buɗe Ƙur'ani kawai ka haka ga Hasan waya babu komai, Allah ya ɗauke kayansa. Allah ka kai mu wannan lokaci. Na mu kuma mai tambaya. To سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغنا رمضان سالمين آمنين مطمئنين في الرخاء يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka Allah, Allah kai mu wannan watan wanda muke tsammanin sa yau zuwa gobe kenan, ka kai mu cikinsa cikin aminci, cikin lafiya, cikin kwanciyar hankali da walwala ya Allah. Allah, muna roƙonka marasa lafiya da suke cikin asibiti ko a gida a kwanciya, Allah ka ba su lafiya. Allah, wanda suke kasuwanci da ayyuka na gwamnati da ayyuka na harkoki da ake na yau da kullum, Allah muna roƙonka ya Allah, albarkacin littafinka, Allah muna tawassuli da shi, ya Allah ka buɗa wa kowa, Allah ka yassare wa kowa, Allah ka sanya albarka a cikinmu da iyalanmu da harkokinmu da rayuwarmu gaba ɗaya. Ya Allah ka sanya mana albarka. Ya Allah ka ba mu juriya da haƙuri, Allah ka ba mu juriya da haƙuri a bisa fuskantar wannan ibada mai ɗimbin albarka, mai ɗimbin falala ta watan Ramadan. Ya Allah ka ba mu jajircewa mai wannan azumi cikin amana, cikin lumana, cikin sauƙi ya Allah. Allah kakka fitine mu ya Allah, kakka fitine mu da talauci da fatara ya Allah, kakka fitine mu da shi ya Allah. Abinda za mu faɗa a bakunanmu ya Allah, ka kare bakunanmu daga faɗa abinda bai dace ba, abinda baka yarda da shi ba ya Allah. Allah ka sa mu rinka faɗin abinda ka yarda da shi a cikin wannan wata mai albarka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.